Gidan Kashe Ahu, kashi na 48, wallafar Maryam Obam, wanda ni Mimi da ke karanto mai saurare a cikin wannan tasha ta Al'amarin Duniya TV. David ƙasa yayi yayin da mom ɗin shi ta saki ƙara mai ban tsoro, tana ihu tana faɗin, "He killed my son, I will never ever forgive you for that, how dare you?" Inda ta nufi mahaifin David ɗin tare da kama mishi wuyan riga tana ihu. David kam yana kwance cikin jini yayin da mom ɗin shi lokaci ɗaya ta nufi David ɗin tana kiran sunan shi da "David, wake up." Ai ganin jini ya sa ta kuma ruɗewa tare da ƙara jijjiga ɗin nata tana faɗin ya tashi kar ya mutu ya farta. Lokaci ɗaya ta fara kici kicin ɗaukar sa, amma mahaifinsa ya zo ya riƙe ta tare da faɗin, "Ina za ki kai shi? He have to die." Ganin yana riƙe ta ya sa ta waiga tana ture shi tare da faɗin, "Duk faɗan da kake yi za ka kashe shi in ya musulunta. Ban taɓa ɗauka da gaske kake ba. Yau ita ce rana ta farko da na yi da na sanin mara maka baya a duk abin da kake aikatawa, sannan yau ita ce rana ta farko da kasa zan fara bincike akan addinin Musulunci." Tas ya wanke ta da mari tare da faɗin, "You are mad, baki da hankali." Cikin ihu ta ce, "Da hankali na, ina da hankali, kai ne baka da hankali. Ka bar shi yayi addinin da yake so, mai yasa za ka kashe min gudan jini na? He is only my son, shi kaɗai gare ni. Me abin tsoro don ya canza addini? In dai har addinin mu gaskiya gaskiya ne, shi da kanshi zai dawo." Ɗakinta ta yi da gudu inda ta je ta rufe don kar ya shigo. Namba ɗin police ta kira ta faɗa musu abin da mijinta ya aikata. Aiko minti 15 ba a yi ba police suka zo, kai tsaye gidan suka shigo. Ita ta musu iso bayan ta ce kar su saka jiniya. Aiko suna shigowa suka ga David a kwance cikin jini. Tuni suka saka ma mahaifinsa ankwa suka gaba da shi, yana faɗin, "Kun san wane ne ni kuwa? Kun yi kuskure na kama ni." Shi kam David ɗaukansa suka yi, amma abin mamaki bai mutu ba. Na aka ce a kira ambulance. Cikin minti 10 motar asibiti ta zo, aka saka shi a kai asibiti da shi domin ceton rayuwarsa. Harsashin ya same shi a ƙirji. An yi nasara an cire bullet ɗin, sai dai ya zubar da jini sosai, inda aka ƙara mai jini. David yana samun kulawa sosai wajen likitoci, sai dai har yanzu bai farka ba. Mahaifiyarsa kam tana cikin damuwa, tunani ne kala-kala ya taru ya cunkushe mata a kai. Na farko na ko ɗanta zai tashi, ga mijinta da ya aikata laifin na hannun hukuma, sannan shi wannan addinin na Musulunci me shi? Tana buƙatar sani ya addinin yake da ake kyamarsa. Kawar da tunanin ta yi domin ita burinta ɗanta ya tashi shine abin da tafi buƙata yanzu, sauran duk masu sauƙi ne a wajenta. David sai da ya yi kwana 3 kafin ya yi farfaɗo, bakinsa ɗauke da salati, inda mahaifiyarsa ta nufe shi da sauri tana kiran sunansa tare da gode ma Jesus da ya tasar mata da yaron nata. Tabbas tana cikin farin ciki sosai na ganin yaronta ya tashi, inda ta tafi ta kira doctor, aka zo aka duba shi, aka ga komai normal. Maganan shi ɗaya da ya fara yi ma mom ɗin shi, "Ina dad ɗin shi?" Tamke fuska ta yi tare da faɗin, "Yana prison, an kama shi akan abin da ya aikata mishi," tare da faɗin, "Da farko an so a sako shi duba da yanda yake babban mutum, shi ne na ce zan shiga media in faɗa, sannan in faɗi dalilin da ya sa ya harbe ka, shine fa." Maganan ta yi shiru. Ana shirin kai maganan kotu yanzu. Mom Muhammad wato David ya ce, "What? No mom, he is my dad. Mahaifina ne, ba zan so hakan ta faru da shi ba. Ki bari a sake shi please, I have forgiven him. Addini na yana son mutum mai yafiya, balle shi kuma da yake mahaifina, da ban tunanin zan so a ce ya tozarta." Mahaifiyar David ta ce, "Amma ka san mai kake faɗa kuwa? Rayuwarka fa ya so ɗauka, shine kake cewa ka yafe mai? Kana da hankali kuwa, David?" Kamo hannunsa yi tare da faɗin, "Come on mom, mahaifina ne shi, na tabbata abin da ya aikata min yana da ya sani, sannan maganan gaskiya ba zan so a ce ina shari'a da ubana wanda ya haife ni ba. Ina so don Allah a sake shi, please mom, mu bashi second chance." Shiru ta yi tana huci domin maganan yaron nata ya bata mata rai, amma bayanin da ya yi mata shine ya gamsar da ita har ta yarda ta amince. A ranar ta yi magana akan a saki mijin nata. Kwanan Muhammad 16 aka sallame shi, kuma duk kwanakin da ya yi tare da mahaifiyarsa yake yi.
Mahaifinsa kam ko leko asibitin bai yi ba. Ko da suka bar asibitin, Muhammad ya ce shi ba za shi gidan ba, dan ya san har yanzu mahaifinsa bai wuce da shi ba, kuma shi komai zai faru ba zai canza addini ba, domin ya gane addinin gaskiya. Mahaifiyarsa ta bashi baki akan ya zo su je, babu abin da zai faru. Ba dan ya so ba ya bi ta, amma hankalinsa bai kwanta da binta din ba. Ko da suka je gidan, sun ga motoci daga duka alama an yi baki a gidan, don haka su ma suka faka suka shiga. Dariya ne ya fara musu maraba. Kai sai suka shiga falon, inda suka ga mutane wajen su 20, ciki har da mata, kuma dukansu fastoci ne mazan, sannan sauran matan kuma matansu ne, sai wata budurwa guda ɗaya. Dukansu kansu yayi kan David ɗin da shi ma suke kallo. Mahaifinsa cikin nuna isa da kadara ya ce, "David, zo nan." Bai Musa ba, ya je har inda mahaifinsa yake, ya nuna mishi ya zo ɗin. Bayan ya je, mahaifin nasa ya ce ya zauna. Bayan ya zauna, ya fara gabatar mai da bakin, inda ya zo kan budurwar da ta sha kitson attachment, ya ce, "Ga Esther, ita ce wacce zaka aura." David ya ce, "What?" Mahaifinsa ya ce, "Yes, kamar yadda ka ji na faɗa, ita ce matar da zaka aura, kuma nan ba da daɗewa ba. Sana'a nan za ta dinga zama daga yanzu saboda ku saba da juna sosai." David shiru yayi, bai ce komai ba. Hakan yasa dad ɗin nashi ci gaba da faɗin, "Na ya musu bayanin duk halin da kake ciki, sun kuma nuna ƙudurin aniyar taimaka maka domin ciro ka daga baƙin sihirin da aka maka. Sun kuma fahimtar da ni akan cewa komai kake aikatawa ba da sanin kake yi ba, aikin sihiri ne." David sai a yanzu ya samu damar magana, inda ya ce, "Babu wani sihiri, hasali ma ni ban yarda da sihiri ba, duk da shi asiri gaskiya ne. Dad, ina son ka sani rayuwata a yanzu ya fita daga duhu ya ta dawo cikin haske. Na kuma gane cewa addinin Musulunci shine gaskiya, babu wani abin bautawa da gaskiya sai Allah, kuma Annabi Muhammadu manzon sa ne. Allah bai haifa ba kuma ba a haife shi ba. Tabbas inda kun san hasken da ke cikin addinin Musulunci, da kun daɗe da karɓansa domin samun tsira ranar gobe kiyama." Tas mahaifinsa ya sauke mishi mari a baki, wanda har sai da jini ya fito, inda mahaifiyar David ɗin ta zo da sauri tana faɗin karya da cewa kar ya ƙara taɓa mata yaro, ya bar mata yaro ya yi addinin da yake so. Kowa da ke falon ya tashi cikin ɓacin rai. Ɗaya daga cikin mutanen falon ya nuna David da faɗin, "Ka canza tunani, in ko ba haka ba za ka yi nadama, I promise you." David ya yi wani irin murmushin takaici tare da faɗin, "Babu abin da za ka iya aikata min, na dogara ga Allah kuma na yi imani da shi, shine kuma zai kare ni a duk inda nake. Sannan who are you da zaka saka in yi abin da bana ra'ayi? Na gane hanyar gaskiya, babu mai sa ni in ƙara komawa ɓata, ko da kuwa za ku kashe ni ne, na riga na amshi kalmar shahada." Mutumin ya katse David da yake kallon mahaifin David din ya ce, "Kai fasto ne, mutane suna bin ka, amma ta ɗanka zai canza addini? To ina so ka sani, in dai har baka tsawatar mishi ba, komai zai iya faruwa da kai kai ma, domin ba za mu bari ka ci gaba da jagoran mutane ba, domin an samu fasa gurbi a gidanka wanda ya kauce hanyar Yesu Almasihu." Mahaifin David ya ce, "Kar ka damu, a shirye nake na aikata komai domin in ceci yaro na daga fadawa halaka, ciki har da ɗaukar ransa in dai hakan shine mafita." Yana gama faɗin haka ya bar falon. Su ma baƙin fita suka fara yi, inda David ya zauna sharaf a ƙasa yana kukan takaici da baƙin ciki tare da faɗin, "Why? Me yasa iyayena suka kasa yarda da abin da na zo da shi shine hanyar tsira? Me yasa suka zaɓi su kauce hanya? Tabbas in dai har ba za su yarda da addini na ba, to zan yanke duka wata alaƙa da su, domin in na zauna da su za su cutar da ni. Duk da na yi imani da Ubangiji na, shine kuma zai kare ni a duk inda nake." Mahaifiyarsu ce ta tafa shi, ita ma cikin kuka take faɗin, "David, ina son ka, bana son abin da zai cutar min da kai. Kaga waɗannan mutanen pastors ne, kuma sun ji abin da kake faɗi na cewa ka canza addini. Ina mai tabbatar maka da cewa wallahi ba za su bar ka ba. Gwara ka haƙura ka zauna a addininka na Kiristiyaniti, saboda ina tsoron abin da zai je ya dawo." David riƙe hannunta yayi yana shafa mata cikin kuka ya ce, "Mom, nothing can happen. I want you to trust me. Babu abin da za su aikata min. Allah yana tare da ni, kuma Ko da sun cutar da ni, ina so ki sani wannan yana cikin jarabawa ta. Tabbas na gode ma Allah da ya sa na bi hanyar haske, na kauce daga duhu. Mom, ko da raina za su ɗauka, sai dai su ɗauka, amma ba zan kauce daga hanyar daidai ba in bi ɓata. Mom, kin san meye addinin Musulunci kuwa? Inda kin yi bincike akan addini na, na tabbata da tuni ke ma kin bi hanyar da na bi. Tas suka ji ƙarar fashewan kwalban, da sauri suka ɗaga kansu. Mahaifin David ne riƙe da kwalban giya ya sha ya tatul yana maganganu kaman haka: "No, yaro na bai musulunta ba, yaro na har yanzu yana cikin addinin Yesu Kirista." Tangal-tangal ya fara yi zai faɗi. Da sauri David ya tashi ya ruƙo shi yana faɗin, "Dad." Ganin David ya ruƙo shi yasa ya yi wata gasa mai wari tare da faɗin, "David, kar ka taɓa ni, ka ce min baka musulunta ba, ka ji? Ka faɗa min ko da kashe ka, ko da kashe ka, ka tafi can can ina baka in ba za ka dawo ba." Duk yana wannan maganar ne a cikin maye. David riƙe shi yayi da ƙarfi tare da jansa zuwa ɗakin sa domin ya kwantar da shi. Sun fara tafiya kenan ya fara kwarara amai. Wannan yasa David ya sake shi yana gama amai ɗin ya faɗi a nan sai bacci. Cikin takaici da ƙunar rai tare da ƙara sana addinin da mahaifinsa yake, ya ɗauke sa ya kai sa ɗakinsa, ya rage mishi kayan jikinsa, sannan ya kwantar da shi ya fita daga ɗakin. Ko da ya dawo falon mahaifiyarsa ya gani tana aikin kwashe amai ɗin. Tausayi ya ji ta bashi sosai, don haka ya nufe ta tare da faɗin, "Mom, kawo na yi." Ta ce, "A'a, ka bar shi zan yi yawa, bari in gama in zo mu yi magana." Nan David ya amsa da to tare da zama har ta gama. Babu abin da yake cikin ransa sai ɓacin rai da fargaba, amma a cikin ransa yana ta furta kalman inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Jin maganar mahaifiyarsa yasa ya ɗago da kai inda ta zauna kusa da shi tare da kamo hannunsa ta ce, "Muhammad, ina so ka yi haƙuri." Da sauri ya kalli ta jin sunan da ta kira shi da shi, hakan bai dame ta ba, inda ta ci gaba da faɗin, "Ina so ka yi haƙuri, ka dinga yin wannan addinin naka cikin sirri, domin mutanen mahaifinka ba su da imani, za su iya aikata maka komai." Murmushi tare da faɗin, "Mom, kar ki damu, zan yi ta yin addu'a, Allah zai kare ni daga sharrin su, sannan babu abin da ya fi ƙarfin Allah." Dukansu shiru suka yi, kowa yana tunanin abu daban, inda mahaifiyar David ɗin ta kasa shirin da faɗin, "Muhammad, ni ma ina son in musulunta." To masu sauraron mu, a nan za mu dakata. Ga dai mahaifiyar David nan ta ce ita ma tana so ta musulunta. Shin ya za ta kaya? Ga dai mahaifin David nan har yanzu dai shi dai bai yarda cewa ɗan shi ya zauna addinin Musulunci ba. Duk dai ku bi mu a cikin shiri na gaba, sannan ku yi haƙuri da jin da kai kwana biyu shiru, wasu abubuwa ne suka faru, amma yanzu insha Allah za ku dinga jin mu akai akai. Mun gode.